Kuka, jama'a suka yi kuka, kuma an ce ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Sannan kuma lokacin da aka yi waƙiyan ta faru, bayan an yi abin da aka yi, an datsa kawukan Imam Hussein da na jama'ansa, an ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdullah bin Abbas ya gan shi a mafarki ɗauke da kwalba, ya ce tun safe ina can ina tsinta jinin wa'annan Imam Hussein da sahabbansa. Ita ma Ummu Salama, wadda manzon Allah ya bar mata kwalba da ƙasan Karbala a ciki, cewa in ta koma jini to an kashe Hussein, ta ɗauko ta duba ta ga an kashe su, ta yi kuka, mutanen Madina suka yi kuka. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne da wasu suke ta cece ku ce akan cewa an zo da biɗa ko an zo da a'a, ba biɗa bace, sunnan manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam muke rayawa, sunnan manzan Allah ce muke rayawa. Ta yi wa mutum ya ce to ai na'am.
Za ku iya kwatanta yanayin wannan taron, yanayin yawan shi da karɓuwan wannan zaɓin da ake yi?
To, yau da gobe ce, yau da gobe ce. Ka san abu ana yau da gobe, tun mutane na nesa nesa da shi suna abin nan, amma yau da gobe sai ta sa mutum shubuhohin da ake sawa su warware, sai mutum ya fahimta. Fahimtar mutane tana karuwa, musamman daidai dan tsakanin da aka kwafsa tsakanin mabiya gidan Annabi da makiya gidan Annabi, Yahudu da Nasara, aka kwaba da su. To wannan kwamawar da aka yi da su ya fito da fili cewa Allah yana tare da waɗannan bayi nasa, su kuma suke hakikanin suke tare da Allah, kuma Allah yana tare da su. Saboda haka ya sa mu mutane fata, ya sa zukatan mutane sun rayu, sun ga cewa lalle ga inda gaskiya take. Ko sun sauke girman kansu sun taho sun ana komai da su, wasu kuma suna nan suna shawara, kuma ƙarshe da shawarar nan za ta kaya insha Allah, saboda ba zaɓi ga magana addini, ba magana wani zaɓi. Wa'anda kuma ba su fahimta ba, wannan muna ba su uzuri na nisa da al'amarin, da sun zo kusa da sun gane, amma yau da gobe za ta yi halinta insha Allah.
Wani kira ke gare ku ga al'umma daga ƙarshe?
Al'umma shine ta haɗa kai, al'umma ta haɗa kai ƙarƙashin tutar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ce ƙarƙashin tutar manzan Allah, shine ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kamar yadda nake gaya ma wasu, nake cewa addinin musulunci kamar lema ne ko rumfa. Wani na kallon gabas, wani na kallon yamma, wani na kallon kudu, wani na kallon arewa, amma duk cikin rumfa ɗaya suke, duk ƙarƙashin la ilaha illallah Muhammadur rasulullah muke. Amma akwai wanda suke ahlul qur'ani, akwai yan ɗariƙan Tijjaniya, akwai yan qadiriyya, akwai wanda suke kiran kansu ma ahlus sunna, akwai yan shi'a, akwai gasunan daban-daban, amma dukkan su ƙarƙashin rumfan nan suke, kuma ba wanda zai kori wani. Saboda haka ya kamata yadda suke ƙarƙashin wannan rumfan to su haɗu su yi ma juna uzuri. Cece ku ce da wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ko ya kushe wannan, ba zai taimaki al'umma ba. Shi addini yana nan yanda yake, ba zai taimaki musulmi ba, zai taimaki makiya musulmi, don za su ga cewa bango ya tsage, bari kadangare ya shiga ko ma maciji ya shiga. Shine abin da ke faruwa insha Allah.